الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحبري والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan safiya. Yau muna Lahadi 19 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 28 ga watan Afrilu, watan huɗu kenan a miladiya, shekara ta 2024. Cikin mu'ujizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da muke dubawa a wannan zama, muna cikin Suratul Baqara, inda muke duba a doran nassin Alqur'ani, ba littafin tafsiri ne a hannunmu ba dangane da masu bibiya. Za mu tashi kan aya ta 195. Wannan aya tana magana a bisa ciyarwa don zatin Allah, da abin da mutum zai yi a wajen ciyarwa ya yi don zatin Allah kuma ya yi gwargwadon imaninsa. Akwai kyautar da in wani ya yi zai iya kwana lafiya ba, saboda ƙarfin imanin ba iri ɗaya ba ne. A cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama muna da tarihin Sayyidina Abubakar, wanda yake ɗebo abin da ya mallaka kacokan ya kawo wa manzan Allah, ya ce mai ka bar wa iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Irin su Sayyidina Umar kuma matsayinsu su raba su kawo rabi. Irin su Sayyidina Usmanu kuma su dukiyar da yawa, gwargwadon abin da wani zai iya bayarwa ma gaba ɗaya, su a cikin dukiyarsu suka ba da wani abu kamar na dukan wasu ne. To ana samun mutane kowa da irin yadda Allah ya yi shi, sai dai ana so mutum ya kwaikwayi kyauta, domin kyauta raya halitta ce, taimakon halitta ce, taimakon halitta ce ita kyauta. Kada mutum ya saba wa kansa rowa da ƙwauro da ƙyashi. Duk lokacin da mutum ya niyyar yin kyauta, shi ɗan yana bujuro masa cewa da ka ajiye kaza da zai ma amfani kaza. Shine ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Shaytan yana alƙawarta muku talauci, yana barazanantar da ku, yana firgita ku da talauci, shi da alfasha, yana muku umarni da alfasha. Shi kuma Allah yana muku alƙawarin gafara da falala. Saboda haka da yawa daga cikin bayan Allah in aka ce wane yana kwana sallah, har ce wannan mace ma za ta iya yi, wane yana azumin Litinin, mace ma za ta iya yi, wane yana kaza, amma a wajen ciyarwa kan kuma mai wannan magana Shehu Tijjani ne, Abul Abbas Shehu Tijjani ne, dan an yi yunwa a nahiyarsu ya ciyar da nahiyarsu gaba ɗaya. A tarihin Shehu Tijjani an yi yunwa da ya ciyar da mutane gaba ɗaya saboda dukiya da Allah ya bashi. Haka kuma Allah ya lamana ga mabiya wannan tafarki, musamman ga jininsa Ahlul Bait. Saboda haka kyauta wato ɗabi'a ce wadda su Turawa ma a fahimtar su kawai da yake ba Allah suka sani ba, cewa idan mutum yana yin kyauta to yana tsawon rai. To abin da suka faɗa kenan, idan mutum yana kyauta yana bayar da abubuwa to yana tsawon rai. Ba wai tsawon rai ba ne, abin da yake cikin kyauta, duk mutumin da ya saba hidimtawa halitta yana yin abin da yana jin daɗi, kana ba wani kana jin daɗi, to wannan jin daɗin da farin ciki sai ya ɗauki hankalinka, ka dinga samun lafiya lafiya lafiya, baka da baƙin cikin kowa. In dai ka cire baƙin cikin ci gaban wani, to za ka yi cikakkiyar rayuwa cikin salama, mutane suna cikin falalar Allah, kana jin daɗi, kai ma so kake ka samu ka bayar. Kuma Shehu Islami ya kwatanta haka, Shehu Ibrahim ya zo ya kwatanta mana irin wannan.
Ya ba da kyautar da musamman ga sharifai, ya ba su hadiyar da a ƙasar a lokacin ba su da wannan dukiyar. A kawo masa dukiya ko buɗa zai ba, shi ma ya bayar. Mai bayarwa ya ce ai ba gani ba, ce kai ka iya bayarwa, kai ka iya bayarwa, ni ban iya ba Allah ba. Saboda kada mutum ya zama kullum shi sai dai a bashi baya baya ba, ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ce. Asali shi sa malamai suka ce idan ka ga mutum yana da hassada, in mutum yana da hassada to faɗa yake da Allah kai tsaye, domin mai hidimtawa mutane shi mutane suke bi, ma'ana mutane suna ƙasan mai hidimta musu, mai amfanar da su. To ashe kenan kacokan gaba ɗaya mai amfanar da halitta awwalan wa akhiran azalan abadan Allah. Kenan idan ya ba bawa abu sai kake bakin ciki, kana so ka nuna cewar Allah ba fa ka mallake shi ba, shine marmunin abun a kulle, kada Allah ya mallake shi kenan. Kana bakin ciki da abin da Allah yake yi, saboda ai mai baiwa al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla, hannun sama ya fi hannun ƙasa, ma'ana hannun kyauta ya fi hannun karɓa. Kuma kullum da zaka ji mutum ya ce wani marowaci ne, ya aka kai kuma ka gano, wala Allah kai kuma makwaɗaici ne. Bahaushe ya ce mai kwaɗayi shi ya san gidan mai rowa. To Alƙur'ani ya zo da magana ciyarwa, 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 hidimtawa halitta. Allah ba mu abin da za mu yi halitta hidima, mu raya ta. Sannan ita ayar kuma tana nufin gwargwadon ƙarfinka, kar kai kuma kyautar koma ɗaka kai kuka. Shari'a ba ta yadda kai kyautar koma ɗaka kai kuka ba, ka kundine abin hannunka gaba ɗaya shi kenan kuma ba ka da imanin haka. Kwanan nan muke jin wani clip na wani bawan Allah da ya magana akan Shoman Tijjani. Ya ce mahaifinsa ne gaya masa lokacin da aka yi taron maulidi, aka wayi gari, aka zo da buhu rigiza fal da kuɗi na hadiyya. Sai Umar Tijjani ya ce a zazzage kuɗin, a ɗiba a kaiwa ne katangarsa ta zube, a kaiwa ne ba shi da lafiya, a kaiwa ne yana da marayu a hannunsa, a kaiwa guri kaza. Sai da ya zazzage kuɗin nan kaf ya baya. Sai ya ce to kuma Allah ya kai mu baɗi. To a nan ne abin ya ce kai ka ya haka ka haukace, ya ce matsayinsu ne, to kai kuma sai kai naka matsayin. In ba za ka iya bayarwa duka ba, ka ba da rabi. In ba za ka iya ba da rabi ba, ka ba da ɗaya cikin huɗu. In ba ka ba da ɗaya cikin 100 ma. Wani in ya ba da ɗaya ma cikin 1000, abin yana da yawa. Amma dai babban bala'i mutum kankamo bala'i, wannan shine babban wasifa, rowa bala'i. Allah ya raba mu da rowa. Sai Allah ya ce
وأنفقوا في سبيل الله.
Ku ciyar a cikin tafarkin ɗaukaka addinin Allah.
ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة.
Amma kar ku yi kyautar koma daga kai kuka, shine wala tulqu bi aydikum ila taluka, kar ku jefa hannayen ku zuwa halaka. Kyautar da baka kai karfinta ba, kuma imanin ka bai kai ka bayar ka ji daɗin ba. Ka shigo ɗaki kana ta zage-zage, ka fara waje ka zo kana ta kundume kundume, kana zagin matan gani kusa kuka za ka za su mutane su waye sa ka kai ka ba da abin da za ka iya mana, sai ka ba da abin da za ka iya. Eh.
وأحسنوا.
Ku kyautata.
إن الله يحب المحسنين.
Allah yana son masu kyautatawa.
وأتموا
Za mu shiga cikin aikin haji kuma.
لله.
Ku cika aikin haji, ku cika umara dan zatin Allah, ba dan fankama da alfahari ba. Haji ga baligi musulmi wanda ya sami iko, farillarta sau ɗaya a rayuwar ɗan adam. Umara kuma sunna ce a rayuwa sau ɗaya. Har ma akwai karhancin maimaita umara sau biyu a shekara. Kuma masu irin wannan fankama ta umara, ciyarwar ɗan adam in dai ka taɓa yi, ciyarwar ɗan adam a kula da rayuwar ɗan adam fiye da ibadar da za a yi dan fari. Shi sa yake lillahi, Allah yana sane da halitta. Kalmar nan ta iya lillahi ta ishe ka mu'jizar Qur'ani. Ku cika aikin haji da umara, ya ce dan ni ba dan bana Alhaji ai yana kasa bai je ba, ko da ha maza ha mata sai an je. Ya ce lillahi dai dan Allah dai, in dan Allah kai ya sani. To wannan dai shine a daga ji.
فإن أحصرتم
Idan aka tsare ku aka ce ba za ku shiga harami ba, kamar yadda aka tsare manzo Allah a shekarar Hudaybiya, ya yi mafarki zai shiga aikin, zai shiga garin Makka, zai yi umara, zai yi aski, kafirai suka ce su ba za su yadda ba, su ba su yadda ai haka ba. Saboda haka aka tsare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a shekara ta 6 ne da hijiran manzon Allah aka tsare annabi. Saboda haka nan da aka tsare shi bai shiga ba, duk da ya tura musu sahabinsa sai na Usmanu, bayan an so wasu je kamar sai na Umaru, to ba shi da yawan yan waye da sai na Usmanu. Sai na Usmanu ya je ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Umara ya zo ba zuwa ya iyake ku ba. Suka ce su gaskiya ba su yarda ba. Manzo Allah ya bar garin nan Makka suna neman sa, kuma su ji Larabawan ƙauyuka da garuruwa su ji cewa ya shigo lafiya ya fita lafiya, ai kamar su ragwage ne. Sai dai in annabi ya yarda ba iya dawo ya umarar, sannan za su bar masa garin dan ba sa son mai ganin sa sahabbansa nan. To labari ma ya zo cewa an kashe Sayyidina Usman. Manzo Allah yake to ai mu ba yake muka zo musu ba, amma tunda sun kashe Sayyidina Usman to za mu shiga mu yake su kuma. Manzo Allah ya zauna a gindin bishiya ya cappa da sahabban nan dubu da wani abu suka yi hannu da shi. Allah yake da Allah aka yi hannu din. Kuma labari ya zo, duk da lokacin kafin labarin ma ya zo, manzo Allah ya ce to Usman baya nan. Allah hannun haguna shine Usman, hannun dama ta ni, shi kuma hannun daman nasa Allah ya ce hannunsa ne. Dorin dori ne ya yi. Ya hannun haka ya ɗora hannunsa na ainihin dama kan hagu, ce wannan hannun Usman ne, wannan hannuna ne. Shi kuma hannun nasa Allah ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. To a wannan shekarar ne aka tsare su a gurin, suka zo suka yi rubutun alƙawura na coge, na buge, na cuta na zahiri, amma duk da ƙarshe ta zama riba ga manzon Allah. To nan dai annabi ya soke hadayarsa, ya je da taguwa guda 100 ya soke ta, ya soke guda 60 a ciki ya ba sai na Ali ƙara ragowar. Shine fa in usirtu, idan an tsare ku, fa mastaysara min alhadi, abin da ya sauka na daga hadayar da kuka zo da ita ku yi ana inda an tsare ku, sai suka yi a nan gurin inda da su sabon makin warwarewa suka yi su yi aski. Sai da ya shiga gurin sai da Ummu Salama da yake da ita a tafiyar, ya ce sahabbai na za su halaka yanzu nan in suka yi wasa, Allah zai sauko wahayi diye ya tsitsine musu. Ran annabi ya ɓaci saboda ya ce a yi aski a warware komai a gurin, tunda Allah ya ce a yi, sai suka ƙi. Ya shiga gurin sai da Ummu Salama ransa ya ɓaci, ta ba shi haƙuri, sai control ɗin manzo Allah ya kulin down ɗinsa, ya ce ai in ka je kai askin za su yi. Saboda haka annabi ya bi shawarar takan, kaga darajar mata kenan. Ya zo yana yin askin kowane sahabi kuma sai ya zo ya yi. To nan dai wana duk waɗanda aka tsare a cikin haka umara inda suke sai su tsaya a nan. Wala
ولا تحلقوا رؤوسكم.
Wala taliqu ru'usahum, kada ku aske kawunan ku, wato aski na bayan umara kenan.
حتى يبلغ
Hadayu mai illa, sai in hadayar ta je gurin da ake soke ta.
فمن كان منكم
Wanda ya zama mara lafiya ne a cikin ku, azan min ra'asi, ko kuma yana da rashin lafiya a kansa, ba zai iya yin askin ba, saboda wannan askin na bayan umara yana daga cikin sharaɗin aikin umara da aikin haji.
أو به
To wanda ya zama na kansa akwai kuraje ba zai yi askin ba, to ya bar wani abu mai ƙarfi a cikin manasikul hajji, to sai ya ba da fidiya, sai ya yi azumi, ko ya ba da sadaka, ko ya yi yanka, yanka ya hau kansa wanda bai yi wannan askin ba, sai ya yi azumi ko ya ba da sadaka ko kuma yanka.
من صيام أو صدقة أو
Azumin za a faɗa adadin yadda ake yi.
فإذا أمنتم
Idan kun samu aminci daga inda aka tsare ku,
فمن تمتع بالعمرة
wanda ya je ya tamattu'i a umara zuwa aikin haji. Waye mai tamattu'i? Wanda duk watannin aikin haji suka same shi a cikin Makka a cikin haji, to ya yi umara kuma yana son aikin haji, to lalle ya yi tamattu'i, shi ma sai ya yi yanka wannan. Waɗanne watanni ne watannin aikin haji? Watannin aikin haji da Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat wa man farada fihinna alhajja fala rafatha Wala fusuka wala jidala fil hajj. Da mutum zai je ya gama azumin Ramadana kaf, saura kwana 28 ko 29 watan Shawwal bai kama ba, ya gama ya dawo. To idan ya dawo gida, in dai Shawwal bai kama shi a Makka ba, ya koma gida daga baya kuma sai ya je aikin hajji, wannan ba tamattu'i ba. Amma wanda duk Shawwal ya riska, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, waɗannan watanni guda uku, wanda duk ya je umara a cikin waɗannan watanni kuma yana so ya haɗa da aikin haji, to ya yi tamattu'i domin ya ji daɗin garin Makka. Shine wanda ya tamattu'i da umara zuwa har aikin haji, nan ma sai ya ba da hadaya. Kamar sai sara min alhadi, sai ba da abin da ya sauka daga gare shi na hadaya.
فمن لم يجد
Wato to kaga wannan Maganar yanka ɗin na hadaya, shi ita hadaya tana da bambanci da layya.
أيام.
A layya rago shine mafi kololuwa wanda yake lafiyayye ba fidiyayye ba, matakai 12 ne a layya. Rago wanda yake lafiyayye ba fidiyayye ba, sannan rago fidiyayye, sannan tinkiya a daraja ta falala kenan. Sannan a samu bunsuru ba fidiyayye ba, sannan fidiyayye, sannan akuya. Sai a zo a yi ƙaulani a kan saniya da mijinta ko raƙuma da mijinta. Kaga nan mun samu shida. Sannan sai a samu raƙumi wanda yake ba fidiyayye ba, sannan fidiyayye, sannan raƙuma, sannan bajimi ba fidiyayye ba, sannan fidiyayye, sannan saniya. Ko waɗannansu za su zama matakai 12 ne. A ɓangaren tinkiya da mijinta mataki uku ne, a ɓangaren akuya da mijinta mataki uku, shida kenan. A ɓangaren raƙumi da matarsa mataki uku, a ɓangaren saniya da mijinta mataki uku. To alayya kenan. Amma a hadaya wa waɗanda suke ba da hadaya, wato ita hadaya bakin Allah ake yanka abinci a garin Makka, don naman nan tura su ake a yanka. To nan kuma tun da nama ake so, to hadaya babban abu ake nema. Ita hadaya raƙumi ne ƙololuwa, sannan saniya, sannan a zo magana tinkiya, sannan a ƙarke da akuya. To kamar sai sara min alhadi, amma lam yajid, wanda bai samu abin hadaya ba tun da yayi abin da yanka ya kama shi, fa siyamu salasata ayyamin fil hajj, to zai azumi na kwana 3 a garin Makka, wa sab'atun idza rajatu, da kuma 7 in ya koma garinsa, ya koma inda yake. 10 ake, shine tilka asharatun kamila. Wannan tunda yayi tamattu'i, tunda bai samu abin yanka ba, to azumi 3 zai yi a Makka, in ya koma garinsu yayi 7. Sai kuma ya zama talaka ne ba shi da abin yankan, to ya za yi? Shine wato zai azumin. Shi yanka ga wanda ya samu dama kamar sai tsara, amma azumi wanda bai samu dama ba. Kaga nan ciyar da ɗan adam ɗin shari'a ta fi so, ciyarwar naman shari'a ta fi so a ciyar da ɗan adam, ba wai naman yana samun Allah ba ne. Allah ya gaya maka tun a suratul Hajj, ko zai gaya ma, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba ruwan Allah da nama, nama baya samun Allah ko jini, tsoron Allah. To amma ciyar da halitta, sai wanda bai sami damar yankan abin da zai ciyar da halitta ba, zai yi azumi 3 a Makka, 7 idan ya koma garinsu. Waye yake yin wannan? Zalika liman lam yakun ahluhu hadir masjidil haram. Wannan fata matu'i ana magana ne da wanda iyalansa ba a Makka suke ba. Idan mutum mazaunin Makka ne da matarsa a nan yake zaune, to shi dan ya zauna a cikin Shawwal, dan ya zauna a cikin Zulqa'da, ai garinsa ne, ya zo garin iyalansa, shi babu magana a kansa. Yawwa.
واتقوا الله.
Ku ji tsoron Allah.
أن الله شديد.
Ku sani cewa Allah shadidul iqabi, mai tsananin kamun azaba ne.
الحج أشهر.
Shi aikin haji ashhurun, wasu wato ashhurun, wato watanni ne, ma'lumatun, Waɗanda suke sanannu.
وما
Ashhurun ma'lumatun, alhajju, aikin haji, ashhurun, wasu watanni ne, ma'lumatun sanannu, mun yi magana su: Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Yanzu da Zulqa'da da Zulhijja su watannin aikin haji ne. Kuma wato ga Shawwal, ga Zulqa'da, ga Zulhijja, to sai ka ɗauki kuma Zulqa'da da Zulhijja da Almuharram, su kuma watanni ne ko masu alfarma. Ashe guda biyu sun yi istiraki cikin alfarma, kuma sun yi istiraki cikin watannin aikin haji, Zulqa'da da Zulhijja. Amma shi Shawwal ba cikin watanni masu alfarma. Na'am.
فمن فرض فيهن
Wanda ya ɗauki harama ta aikin haji a cikin waɗannan watanni, kada ya kuskure ya kwarkwasa ko kis ko zancen batsa ko zancen wani abu da mata, shine rafazu, kwarkwasa.
فلا رفث ولا فسوق ولا جدال
Kada ya fasikanci. Kuma ba a jayayya a cikin aikin haji. Cewa ya ɗabbaka mana wannan da ya sai littafi, mai littafin yaron shagon ya ce ba a biya ba, Shehu ya ce a sake ɗiban kuɗi a baya. Dattijo ya zai ce ai an baya, ce to ai Allah ce ba a jayayya. Ma da yawa waɗanda an fara cewa sun je rashin haƙuri yana sa wani har zage-zage, har zage-zage ake, har duka, har jifa, har kutubo. Me kai faɗa aikin haji?
وما تفعلوا من خير
Abin da duk kuka aikata na alhairi ko mai gangantarsa, Allahu ya alamuhu, Allah yana sane da wannan. Dan za ku je aikin haji ku yi guziri. Daman walillahi ala nasu hijjar baiti ci man istata. Ba a cin rance a je aikin haji, ba a cin rance a je aikin haji, kuma ba a ba mutum zakka don ya je aikin haji. Sai aka sai ya samu dama. Yau idan mutum ba shi da ko kobo, aka ɗauki naira miliyan 6 aka ba shi, aka ce tafi aikin haji, ce daga ina? Aka ce daga zakka commission. In ya ga dama ya kwana gida ba komai, ya ce ai bai wadata ba, za a ba shi da ko hatsi, a gidan haya yake. Eh, ya zo tara an daga gidan an ce miliyan 3 ne, ya sai gidan shi ke na ai, ya sai abin da zai yi, saboda ba a rance a aikin haji, kuma ba a ba da zakka dan aji aikin haji, sai wanda ya ci ya wadata. Sai dai idan mutum ta aka an biya masa, kuma ya san in ya nemi kuɗin ba za a ba shi ba, to ya hau jirgi ya wani ya je ya aikin haji. Ai suna haka ai, ko ba ka ba? Ya yi gwamnati ce ta yi maka ba kuɗin da ka ba ce, to bismillah, ku cale kawai ka je kai maka ziyarci manzo Allah.
وتزودوا.
Shi yasa Allah ya ce ku guzuri, kar ka je Maka ka kama bara, ba daidai ba ne. Kar ka je Maka ka zama liability akan mutane, ka zama ka ɗora musu nauyi. Ka yi guzuri, don hatta a cikin dokar aikin hajji ma akwai kuɗin guzuri, saboda ka yi guzuri, sai dai in faɗuwa suka yi ko sacewa aka yi ko makamancin haka, ko kuma gwamnatin ku ci ta da shekantaka ta je ta ajiye ku date ɗin da za ku dawo suka ƙi kai jirage, a kuɗin zai kare ka, dole sai an taimaka maka. To amma dai ba a san mutum ya je aikin hajji ya koma bara. Ku yi guzuri, amma fiyayyen guzuri tsoron Allah. Inna khairaz zadi taqwa, domin mafi alkhairin guzuri tsoron Allah.
واتقون يا الألباب.
Ku ji tsoro na Ya kuma abota hankula.
ليس عليكم
To idan an gama aikin hajji, laysa alaikum junahun, ni ba ku yi min laifi ba, ba ku da laifi, ba laifi a kanku, an tabtagu fadalan min rabbikum. In an gama aikin hajji ba komai, wanda ya tafi da kuka ya sayar, in ba a sayar da karkashi a Maka, ka tafi ka sayar. Eh, abin da ya halatta a can ake sayarwar, banda abin da yake da haɗari, dan suna kale akan goro, ko ba haka ba? Akan goron nan in sai kama mutum yana shiga uku. To duk abin da ka san ba sa mu'amala da shi doka ce, kar ka shiga da shi. A dai a taƙaice dai aya tana nunawa ba laifi da gama aikin haji kai sana'a. Yanzu wani zani cikakke ya sa dabirarsa da asakensa da komai ya tafi aikin haji, to shi ya tawaru. Ana gama aikin haji sai ci gaba da yin mutane aski. Kaga sana'a ce. Ko da kilifa ne ko kuma ko ba sai ne masu gaba ma dai. Eh, ba laifi, fadalan min rabbikum, nan neman kuɗi Allah ya ci. Ana neman kuɗi in an gama aikin haji.
فإذا أفضتم من عرفات
Idan kun tau kun daka ko a fartun kenan baba ya fidu a fartun, in kun daka ko daga filin Arfa, to fa zikirin Allah ake a nan gurin mash'arul harami, nan masallaci ne, ku ta yin zikirin Allah.
فاذكروا
Allahu akbar, Allahu akbar, ko labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Zikiri na kwanakin zikirin ne, amma inda za a je wani kurun lafi ayyamin ma'adudat. Akwai ayyamar tashriki wanda ake zikiri a cikinsu.
واذكروه كما هداكم.
Ku ambace shi kaman yanda ya shirye ku.
وإن كنتم من
Qablihi la min ad-dallin, ko da kun kasance kafin shiriya kuna daga cikin wanda ba san shiriya ba. To karatun namu ya gangaro cikin manasikul hajji ne, kuma lokaci ya kalle mu, dole mu tsaya saboda doka ce. Akwai ayyamin ma'adudat, akwai wato ayyamin ma'lumat. Wato akwai wadanda zai kwanaki sanannu, akwai kwanaki lissafaffu, akwai ayyamin tashriki a ciki. Amma dai karatu ya kai mu gurin kafin mu dakata, in gobe ta yi ko jibin Allah ba da dama, sai za a ƙara gurin insha Allah. Da fatan Allah ya kai mu gaba ɗaya alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fati lima ughliqa wa khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.